Dubun dubatar al'umma masu goyon bayan ƙungiyar mayaƙan Hezbollah a Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon, sun yi cikar kwari yayin da suke alhini na cika shekara guda cif da halaka jagoran juyin juya halin ƙungiyar ta Hezbollah, wato Hassan Nasrallah, wanda ya rasa ransa sakamakon hare-haren dakarun sojin saman ƙasar Isra'ila, cika shekaru guda cif cif kenan da rasuwarsa. Bayyana hoton ƙarshe na Hassan Nasrallah wanda gidan tibin Almayadin TV ta wallafa ta ƙasar Lebanon, wanda ta bayyana hoton a matsayin hoton ƙarshe na Hassan Nasrallah, jagoran juyin halin ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah, wanda ya jagoranci ƙungiyar tsawon shekaru 32 kafin ƙasar Isra'ila ta samu nasarar hallaka shi a cikin shekarar 2024 sakamakon hare-haren wasu jerin maya sojojin saman ƙasar ta Isra'ila. Cewar rahoton, an ɗauki hotunan ne a cikin ɗakin juriya yayin gabatar da wani taro tsakaninsa da Aldin, wanda ya kasance sakataren tsare-tsare na ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah. An bayyana ranar 27 ga watan Satumba shekarar 2024 a matsayin wata babbar ranar baƙin ciki ga dukkanin 'yan ƙungiyar mayaƙan Hezbollah, sakamakon a ranar ne hare-haren sojin saman ƙasar Isra'ila suka hallaka Hassan Nasrallah a wani birni da ke kudancin Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon. Bayyana harin da sojin ƙasar ta Isra'ila suka kai a matsayin babban hari wanda yake da matuƙar nauyi, wanda aka amfani da manya-manyan bamabamai a cikin harin, wanda aka tabbata harin ya rushe manya-manyan gine-gine a guraren jagorantar ƙungiyar ta Hezbollah, ma'ana ofishoshin jagorancin ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah, wanda aka tabbatar gine-ginen gurin sun rushe zuwa turɓaya. Bayyana harin a matsayin wani babban abin alhini wanda ya jawo mutuwar manya-manyan shugabannin ƙungiyar ta Hezbollah da wasu daga cikin manya-manyan kwamandojin ƙasar Iran, wanda harin ya kasance hari na farko abin tunawa kuma mafi girman rashi da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta yi a yayin ƙaddamar da shi. Bangare guda, hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasar Isra'ila ta bayyana yadda aka tsara kitsa harin da aka ƙaddamar wanda ya kashe jagoran Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah, tare da wasu manya-manyan kwamandojin ƙasar Iran shekaru guda baya. Rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta bayyana harin da aka yi wa suna da New Order, wanda aka ƙaddamar da shi a ranar 27 ga watan na Satumba misalin ƙarfe 6 da minti 25, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa an samu umarnin gabatar da harin a wani guri wanda ya kasance ginin ƙarƙashin ƙasa ne wanda jagoran ƙungiyar Hassan Nasrallah yake amfani da gurin a matsayin wata mafaka ta sirri tsakaninsa da kwamandojinsa. Rahotanni daga Isra'ila sun bayyana cewa an yi amfani da manya-manyan abubuwan fashewa nau'in bam har guda 83 a yayin ƙaddamar da harin, inda aka tabbatar cewa harin ya kashe jagoran ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah na kudancin ƙungiyar tare da manya-manyan kwamandojinsa a lokacin da suka tattara domin gabatar da manya-manyan abubuwan da aka ambata a matsayin tsare-tsare na gudanar da ƙungiyar. Harin da aka gina an tabbatar da cewa an tsara an shafe tsawon shekaru ana gabatar da bincike kafin shirin, inda aka bayyana gurin gidan ƙasan da ya kasance mai matuƙar sirri wanda aka gina shi tsakanin ƙarƙashin fasahar ƙasar Iran, wanda aka tabbatar cewa hatta su ma kansu ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah ba kowa ne ya san da gurin ba, inda ƙasar Isra'ila ta jima tana nakaltar gurin ginin ƙasan tare da ƙaddamar da bayanan sirri akan gurin kafin kai harin na tsawon shekaru. Bayyana cewa kafin rasuwar Hassan Nasrallah yana shirye-shiryen tsara mayar da martani ga hare-haren ƙasar Isra'ila wanda suka kashe Aqil Ibrahim, wanda aka kira operation ɗin da Vifa Operation, wanda ƙasar Isra'ila ta kaddamar.